الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da nuna mana irin wannan rana yau Asabar, muna 12 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta daidai da 10 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya a wannan shekara ta 2025. A cikin tsarin jadawalin littattafan da muke dubawa, a waɗannan littattafai da muka ɗauko saukokinsu da yawa, to yau littafin hadisi muke dubawa na Umdatul Ahkam mataninsa. Za mu tashi
باب ليلة القدر.
Babin da yake magana akan daren Lailatul Qadri.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما
Daga an Abdullahi ibn Umara, an Abdullahi ibn Umara, daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya kare yadda gare su.
أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم
Wasu daga sahabban manzan Allah maza, inda ya ce rijala, wasu daga cikin sahabban manzan Allah maza
أروا ليلة القدر في المنام.
An nuna musu ba, kaga uru mabani da majhuli ne, an nuna musu daren Lailatul Qadr a cikin bacci.
في السبع الأواخر.
Amma a goman a bakwai ɗin ƙarshe, saba'an wata. Hazan Bahaushe yanzu biki yana cewa saba'an wata. Abin da yake nufi saba'an wata ba bakwai ga wata ba. In dai ka ji malam Bahaushe ya ce ya sa biki saba'an wata, 27 yake nufi, saboda akwai sirri cikin gidan tara da yawa. Wasu ma bai san dalilin ma saba'an wata ɗin ba. Malamai ne ake tambaya fatawa, masana, sai ce a yi 27 ga wata, saboda 27 za ta koma ne zuwa gidan tara, saboda wannan sirrin tintini. Ita wannan sirrin ko ka sani ko baka sani ba, ita ce dai tajallintan yana nan a yanda yake. To 27 ɗin aka nuna musu.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرى رؤياكم.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Ni ina tabbatar da mafarkin ku, ba wai ina gani ba, ina tabbatar da mafarkin nan naku.
قد تواطأت في السبع الأواخر.
Mafarkin ya dace a cikin bakwan ƙarshe, 27 kenan.
فمن كان منكم متحريها
A cikin ku duk wanda zai zama mai kirdadanta, mai cankanta, kirdado kenan, mai cankarta,
فليتحرها في السبع الأواخر.
To lalle ya canki Lailatul Qadr a cikin goman, wato bakwan ƙarshe, bakwan goman ƙarshe kenan, 27 kenan. Man ga karanta inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr za ta baka amsa. Ane ma ishara tarance za ta koma uku, sai ta koma 27, sai ta koma biyu a tara da bakwai. Na'am.
عن عائشة رضي الله عنها
Daga sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
hakika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
تحروا ليلة القدر
ku yi kirdadan Lailatul Qadri
في الوتر من العشر الأواخر.
A wutirin goman ƙarshe, 23 ko 21, 23, 25, 27 dai. Sai kyajewa mai hankali shi ke gane furfurar farar tinkiya ko? Sai a ce a ainihin wutirin goman ƙarshe, wutirin goman ƙarshe. Na'am.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه
Daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda gare shi,
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama da yana yin itikafi a goman tsakiya a Ramadana.
كان يعتكف في العشر الأوسط من رمضان، فاعتكف عاما
A wata shekara sai ya yi itikafi
حتى إذا كانت ليلة 21
har sai da ya je daren 21 zai fita kenan.
وهي الليلة التي يخرج من سبيحتها
Ita ce daren da yake fitowa a safiyarta Daga itikafinsa, tun da a goma tsakiya yake yi, goma ta wuya kenan da Hausa.
من اعتكافه.
Ƙarshen goma ta wuya yake fita.
قال.
Goma ta wuya fa da Hausa muke faɗa. A ya kai kasa ta shi ba Haushi. Goma ta marmari, goma ta wuya an shiga gumu kenan. Goma ta ɗokin sallah. Goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗokin sallah a sha ruwa. Ko ba ka haɗa wannan ba? Haka ake faɗa goma ta ruwa. Amma idan ka duba a hankali, wala Allah da za a tuntuɓi mai azumin wanda ya shiga gumin azumi. Wala Allah goma ta marmari ita ce ma goma ta wuya. Dan ita ce ba a saba ba. Eh to amma da yake ta marmari ce, ko ƴan yaro ko ƴan yara ko rabi ne za a ɗauka a goman farko ɗin. Eh, na'am.
قال.
Ya ce
من اعتكف معي
wanda ya yi itikafi tare da ni
فليعتكف في العشر الأواخر.
To itikafin a goman ƙarshe daga bana.
فقد أريت هذه الليلة.
An nuna min daren.
ثم أنسيتها.
Sannan aka mantar da ni ita. Ina jin mai kore hadisan nan ya ce ai lailal qadar ma kwata kwata ba. Kuma da gangan fa yake yi. Ni ina ganin sa duk karsashin da suke yi masu kare da hadisin nan da gangan suke yi, da gangan suke. Na faɗa na sake faɗa, a yanzu da za ka je ka rayu da shi 24 hours sai ya yi abin da yake hadisai ne suka tabbatar da su, bai gano abin alkurani ba. Ko da kuma Allah ya ce ma faratna bil kitabi min shay'in, to amma shi bai kai istidrakin ya gano abin ba da rayuwar hadisin da yake rayuwa, da yake rayuwa. Kuma idan ma ba a sake maimaita lailatul qadri ba takadiran, to ai maimaita munasaba wani abu ne kuma tabbatacce a addini. Yanka ragon Annabi Ismaila da aka yanka ranar 10 ga wata aka wafade na bizibin ragon ake zaki kawo a yanka ba dai ranar bace. To a dai kiyaye yan uwa, hadari ne babba saboda wannan harkar zamani. Daman dai Allah haka yake tafiyar da zamaninsa, gwargwadon yanda falala ta zo to sai an samu akasinta, kuma gwargwadon yanda aka kawo alhairi to gwargwadon yanda za a kawo kishiyar alhairin a daidai lokacin. Eh, na'am.
وقد رأيتني أسجد في ماء وطين.
Ni na ganna ina sujada cikin ruwa, an yi ruwan sama da taɓo, yana nuna ma masallacinsa babu rufi, mai rufin kwano yana yayyo kenan.
من صبيحتها.
A washe garin da za a ga kadare din.
فالتمسوها في العشر الأواخر.
Duk yanda za ku nemi lailatul qadari a goman ƙarshe.
والتمسوها في كل وتر.
Ku dage da nema a cikin dukkanin mara 21 ko da uku ko da biyar ko da bakwai. Ko ka ji ba ma a magana da tara. Eh, kuma har da taran ka iya nema.
قال.
Ya ce
فمطرت السماء تلك الليلة.
sai ga shi an yi ruwan sama, kuma an yi ruwan sama, mafarkin Annabi ya tabbata.
وكان
Fa madaracin sama'u.
نعم.
Sama sai ta yi ruwa, garan wazara da ka'idar larabcin, sama sai ta zuba.
تلك الليلة.
A wannan dare.
وكان المسجد على عريش.
Da shi masallacin yana kan arishu, wato tirke tirke ko dirka dirka ta ainihin azara, an yayyafa masa ganyen dabino, da shi aka rufe masallacin Annabi. An kafa dirka dirkar azara, eh, an san dirka ai mai gwafa mu tamu can kuma ka kira shi kaman kyami da su garin dabinai ne. Na'am.
فوقف المسجد.
Masallaci cika da ruwa.
فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ni da idona Da idona, in ji Sa'id, in ji Abi Sa'id al-Khudri, da idona ya ga Annabi.
على جبهته.
A kan goshin Annabi.
أثر الماء.
Sai ga asar ma'i. Fa abasarar ainaya Rasulullahi ala jabatihi asarul ma'i, alamar ruwa yana goshin manzon Allah.
والتين.
Da alamar laka.
من صبح 21.
A wayewar garin 21 ga wata.
An san laka ko? Tabo kenan.
Babu al-i'tikafi.
A cika san karatun duk ya haɗe mana da na sama. Shi karatunmu na cikin Attajul Jami'ul Usuli shi ma duk a cikin waɗannan babubbuka ake. Jiya lokaci ne ya cin mana ba a shigo daidai gurin ba, amma gaba ɗaya mun yi nazarin har irin nan ɗin. Har ma lokacin da Annabi a wata shekara ya shiga masallaci ya kafa zai yi itikafi, matansa suka leƙa suka gani, kowace ta zo ita ma ta kakkafa. Sai ce anya tsoron Allah ne ya sa wannan itikafin za a yi na gasa na kishi, ni na fasa. Da ya fasa sai a cikin Shawwal ya yi gomansa. Nan ma wani karatu ne wanda jiya na zazzakulo shi. Na zazzakulo karatun yana daga ciki cewa Annabi zai yi itikafi a masallacinsa har an kafa masa haima. Ɗaya daga cikin matansa ta gani, ita ma ta ce aje a kafa mata za ta yi, ta kwaikwayi alhairi kenan. To ɗaya wata ma ta gani, ɗaya ma ta gani. Kaga a cikinsu akwai wadda ta yi ɗin ikhlasan, da soyayya ta ga Allah da manzon Allah, akwai kuma wadda ta yi don soyayya ga Allah da manzon Allah, amma kishi ya motsa, kar ai bani ko kar ai bani. To Annabi ya hango sai ce shi ya fasa. A nan ya halatta kenan ashe idan an fara wasu ayyuka na alkhairai sai a ga mutane za su hallaka ta cikin alhairan, abin ya zama gasa, a ce an daina, kowa ya je ya a gida, kamar tahajjudin da ake a irin wannan lokacin, abu ya zama gasa na matayi. Hukunci yana bayyana ne gwargwadon lokaci akan abin da ya wakana. Ba wai a soke abin ba, ba ana nufin an haramta abin an soke ba, wani abu ne ya bayyana, ibada ce ta nafila ta zo ko wata falala, sai abin ya zama gasa da wannan ce, to an fasa. Kowace iriya ce ko saboda tsoron kada mutane su faɗa yin abin da ba dan Allah ba. Inda Annabi duba ya ce anya ku dan Allah za a yi itikafi na ta kowace ta kakkafa guri, tambaya yi shan nan ku dan Allah za a yi abin nan, ni na fasa nawa. To shine ne tambaya cikin nace ni ban samu labarin matan ba, shin da ya fasa sun yi ko su ma suka ce sun fasa? Wallahu alam. Eh, mu je.
Ana Aisha radiyallahu anha
Babin itikafi daga sai da Aisha Allah ƙara yadda gare ta.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu fil ashr al-awakhir min Ramadan
Hakika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance na yin itikafi a goman ƙarshe ta Ramadana
hatta tawaffahu Allah ta'ala
har lokacin da Allah ya karɓi kwanansa.
Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi.
Matan da ma sun yi itikafi, sun yi koyi da sunnarsa bayan rayuwarsa.
Wa fi lafzin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadan
A wani lafazin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin itikafi a kowane Ramadana.
Fa idza salla al-ghadata
Idan yayi sallah asuba
jaa makanahu
sai ya je ya fara. Shi bayan sallah asuba yake zaunawa, sai ya dora da wunin, sai ya dora da wunin. Eh,
alladhi i'takafa fihi
wanda zai yi itikafi ya wunaci wunin kuma ya kwana ɗaya kenan. Amma kai idan 10 za ka yi sai ka shiga bayan magariba, haka karanta ma a baya, ko kwana 3 ko makamantan haka, sai ka shiga bayan magariba. Shi ma akwai ruwayoyin haka.
An Aisha radiyallahu anha
Duk dai magana ce ta cikin gida. Daga sai da Aisha Allah ƙara yadda gare ta.
Annaha kanat turajjilu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam.
Ta kasance tana tajewa Annabi kai, shine turajjilu, ba rijilu ba ne na gaba, ba rajalu ba ne na sassarfa boboti. Eh, tana tajewa manzon Allah kai a halin ba ta da tsarki.
wa hiya haidun,
Ba laifi ba ne kenan dan matar da ba ta da tsarki ta taba wanda yake cikin itikafi, shine hukuncin gur.
Wa huwa mu'takifun fil masjid
A halin yana itikafi kuma bata lalata itikafin ba, ya fito da kansa ba shiga masallaci ce ba.
Wa hiya fi hujratiha,
Tana cikin ɗakin da saboda ɗakin a ɗau da masallacin yake.
Yunawiluha ra'sahu,
Shi miƙo mata kansa yake yi, yana miƙo mata kansa. Hausa ce ba, Eh, ta fito.
وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة الإنسان.
A ƙa'ida itikafinsa baya baro masallaci ya shiga cikin gida sai dai in buƙata ta ɗan adam. Hajatul insana ana nufin abin da ya danganci biyan buƙata na tsuguno.
وفي رواية أن عائشة قالت:
A wata ruwaya kuwa ita sai da Aisha, Allah ya ƙara yadda, ta ce:
إني كنت لأدخل البيت للحاجة.
Ban ga gurin ba san da ka ja wancan da yake wa kana la yadkhulul baita illa li hajatil insani. Akwai wala Allah waɗanda aka rubuta musu illa li hajatin. To idan an yi tanwini, wannan tanwinin dole a idafa illa li hajatil insani, wasali ɗaya za a samu. Saboda shi larabci na da ƙa'ida, ko dai tokarar baya ko tokarar gaba. Na'am. A wata ruwaya, hakika ita sai da Aisha ta ce:
إني كنت لأدخل البيت للحاجة.
Ni ina shigowa ɗaki na don wata buƙata da ta same ni, ko rashin lafiya ya same ni, sai in fita daga itikafi.
والمريض فيه. ما أسأل عنه إلا وأنا مارة.
Amma idan buƙata ce, ina mai wucewa cikin ɗakin zan tambaya a bani.
نعم. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال: قلت يا رسول الله.
Ya ce: Na ce ya ma'aikin Allah.
إني كنت نظرت في الجاهلية.
Ni a lokacin jahiliya na yi bakance, nazartu kenan mai zal, ba na wartu mai zadun ba, na gani. A nazara nazaratan fin nujumi, wancan nazaru ne na sama, na zadun na zadi wa'un kenan.
أن أعتكف ليلة.
Na yi wa Allah bakance, ma'ana a jahiliya zan yi itikafi dare ɗaya.
وفي رواية يوما.
A wata ruwaya kuwa Rana ɗaya.
في المسجد الحرام.
Amma a masallacin harami na niyyar haka.
قال:
Sai manzon Allah ya ce:
فأوف بنذرك.
To ka cika sa bakancanka, ka cika sa. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu, wanda duk yayi bakancan zai bi Allah. Wannan ne na kawo wannan, wani hadisi ne, yuhuna bin nazari, kuma ya Qur'ani shi. To annabi da ya tabbata masa cewa ka cika bakancanka. Kaga a cikin jahiliya kai, to kuma bayan an musulunta sai a cika sa.
ولم يذكر بعض الرواة يوما.
Sashin marawaitan hadisan wasu ba su ambaci yayi bakancan rana ba.
ولا ليلة.
Ko dare din, kawai sun kawo a ruwayar na yi bakancan zan yi itikafi.
عن صفية بنت حيي.
Daga Safiya yar Huyayyu, matar annabi ce.
رضي الله عنها.
Allah ya ƙara yadda gare ta, sai da Safiya kenan.
قالت:
Ta ce, ita wannan Safiya wadda take jinin annabi Musa da annabi Haruna, sai da Safiya kenan.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا.
Kaga dan hadisan da na cikin gida ne. Annabi dai an yi shi gwagwa, kuma ya rayu a cikin mutane, daga sahabbai da iyalansa da 'ya'yansa, annabin nan an yi shi. To rayuwarsa da ya yi daga shekara 40 zuwa shekara 63, ana da shekara 23, ka ce ba abin da ya yi, wannan kayi kuskure a addini. Eh, annabi ba shi da misali da kowa, amma kowa ya yi rayuwa a cikin mutane bayan ya shekara 40, kai tun ma ka ba shekara 40 ɗin, ka ce kawai zauna ya ba abin da ya yi, ka ce ba abin da ya yi, ka ce babu abin da ya yi, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Kuskure ne. Na'am.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا في المسجد.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana mai itikafi a masallaci.
فأتيته.
Sai na zo masa, in ji sai da Safiya.
أزوره ليلا.
Na zo in ziyarci manzon Allah ne da daddare, in ji matar manzon Allah, babar mu kenan.
فحدثته.
Shi wannan hadisin, kafin ma mu gama fassara shi, musulmi Abin tuhuma aka ce ya guda, ba abin zargi ba, in dai shari'a ce ta tabbatar da shi. Abin tuhuma aka ce musulmi ya gudana. Ka guji abin da za a dinga tuhumarka. Eh, ka guji abin da za a dinga tuhumarka. An gane yayi? Abin tuhuma suna da yawa. Ala sabilil misali, guri ne yan ganye ne kawai suke zauna a gurin, yan ganye, yan maru, ba yan da ganye ba. Kasa akwai yan da ganye, akwai yan ganye, ko ba haka ba? Yan ganye masu shan kayan cakewa. A ce mutum ba shi da gurin zama sai nan, to ko wa'azi kake musu za a tuhume ka. Eh, mutum ne ba zai sai kaya ba sai guraren da ya san gurare ne da ake sai da kayan sata, ko rigunan da aka sato, ko takalman da aka sato, ko wayoyin da aka sato. A ce kai ba ka da gurin sayayya don ɗiban gara ɓasa sai wannan gurin, to akwai tuhuma, in ta faɗo ba za ta gama ma lafiya ba. An gane yayi? Yawwa. Da yawa irin waɗannan. To amma idan ita shari'a ta tabbatar da abu, to nan kuma ba a san mutum ya ji tsoron zargin mai zargi, saboda shi mumini la ya kawo fillahi laumata la'imin. A shi hadisin a yanzu tuhuma annabi zai kawar. Ai yana cikin zaune da ita ne Sayyida Safiya, sai wasu sahabbai guda biyu, ina jin ko satin da ya wuce sai da wannan abin ya afku a zawiya. Ko wannan Roma ta kawo min hadiya saboda wani abu ciniki da suka yi. Sai ta zo tana ta nema na, ai babba ce. Sai ta shigo inda nake zaune da daddaren nan ƙofar gidan Ibrahim. Za a wuce, to sai na ga kun gama mitin wannan sai wuce, sai ɗan leko na ce kai zo nan. Roma ce, yar uwata ce, ko ba haka ba? To wallahi ina wannan hadisin na annabi na tuno. Wannan hadisin na annabi ya na tuno. Sai da Safiya ta je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana zaune. Na'am.
فحدثته.
Nazo ina hira da annabi, ina tattaunawa da shi.
ثم قمت لأنقلب.
Sai na tashi bayan mun gama hira ni da mijina. Mijinta ne sayyidul wujudi. Na tashi zan tafi.
فقام معي ليقلب.
Sai annabi ya tashi zai mun tattaki. Zai mun tattaki.
وكان مسكنها في دار أسامة بن زيد.
Shi a lokacin gidanta ma yana gidan Usamatu dan Zaidu, nan ne gurin zamanta.
فمر رجلان من الأنصار.
Sai wasu sahabbai guda biyu ‘yan Madina suka zo wucewa.
فلما رأى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم
Da suka ga annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka yi sauri kar annabi ma ya gansu.
أسرع في المشي.
Ka gane yayi, kar ma annabin ya gansu sun gan shi da wata mace kuma matarsa ce. Saboda akwai ‘yan fata a nan ƙarshen zamani. Duk mun ji irin wannan masu bincike kwakwale kwakwale. Mahaukaciya ta ce tana son ta ga annabi, annabi saboda tawadu da girmama halitta ta ɗan adam ya tashi je tsaya da ya ta me kike so ki tambaye dan girmamawa. Kai wani ɗan kato bara ya zo ya ce wai zu la ilaha illallah. Allah kar ka maimaita mana jin irin wannan. To yasa irin waɗannan na'am dole sai da bayani. Yanzu nan sai ka faɗa ramukan makiya annabi. Shikenan sahabban nan sai suka yi maza suka juya.
فقال على رسلكما.
Sai annabi ya ce ku tsaya, ku tsaya, kowa ya tsaya. Shi ne a larabci kuma, a larabci kuma kai kowa ya tsaya.
إنها صفية بنت حيي.
Kun gane ta? Safiya shi za da kuka ne ce kai ma da wani zo rumma ce wannan. Ko ba haka muka yi ba, na jin ko sati ba yi ba. Nan ga kiran mutane duk wanda zai wuce shi ka ai duhu ne. Kada a shehi ne, ya shehi ne. A tafi da karatun babban mai. Me ake ne? A ya shehi ne. Ka san kowace ce wallahi ba san kawai. To a nan matsala ce. Eh, ma da ai nan shi ne gurin koyar karatun hadisi da halin manzo Allah. Annabi ce kai ku tsaya, ku tsaya, ala kuma kowa ya tsaya.
إنها صفية بنت حيي.
Kun gane ta? Safiya ce yar Huyayi, matan nan tawa, yar sarkin nan. Eh.
فقال سبحان الله.
Sai suka ce da annabi, haba ya rasulullahi, subhanallahi, ya za ka yi mana haka? Kaja ya ci gara da ya muku haka. Eh, wato su suna ganin ai su matsayin annabi a gurinsu ita ce subhanallahi nan. Matsayin annabi a gurinsu har ma za su yi tunanin wani, ka ga fa sahabbai ne. To yanzu kai ka zo ka aji hadisi ka ce za ka yi tunanin wani, sahabban da suka shaƙi gumin annabi da numfashinsa sun ce subhanallahi da a ce su yi tunanin wani abu. Shi fa duk abin da ya Allah ne ya ce ai ko ma me shi annabi gaba ɗaya da aka shi, ko kana ganin abu bai yi wanda ya yi daidai. Amma suka ce subhanallah ya rasulullah, ai mu tsakanin mu da kai garau. Subhanallah. Faqala annabi cewa na da subhanallah ku, amma ku ji,
إن الشيطان يجري من ابن آدم.
ibn Adam majarad dami. Shaytan nake jiya muku yana gudana a jikin mutum gudanar jini. Yanzu nan sai jefa muku rasulullah wai wace ce ne? To suna faɗa haka kuma sun hallaka. Dan ba za ka tuhumi annabi Allah ya ƙyale ka ba. Baka isa ka tuhumi annabi da wani abin da ba daidai ba a ce kawai ruwa ta sha. Guri ne wanda Allah baya kawar da kai a kansa. Kiblatu shuhudi ne. Duk abin da kai sai a kawar da kai, amma banda wannan da'ira. Shi yasa annabi ya maza tsamo su. To haka ake so ka koya, ka guji abin tuhuma. Ka guji abin tuhuma. Kawai kaddara a wani gari ka rayu, a wani gari ka rayu kake rayuwa, amma a garinku ko a can unguwarku inda ta yi nesa da inda kake raye, ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya ta zo, kuma shagonka kai ɗaya ne ko auren fada ba kai ba, kawai tana zuwa ga wasu gayu can a gefe suna ta hirar su, dama su al'adar su kenan wannan taɓargara. Kawai sai ka ganka da wata zabgeggiyar budurwa, ashe ƙanwarka ce uwa ɗaya uba ɗaya. Kun buɗe shago kun shiga, kun yi minti 10, 30, ina su baba lafiya, ina su kawu, ina zo na hirar zumunci kuke. Sai ka yana ga ya dai, ya dai kuwa, ya dai, ya dai. To ai wannan ne ai mun ji shiru ba. Sai wani zai ce a wai ruwan alwala ya zo ɗiba, wani sai zo ya yi labulan wai haram ma, eh ya haram ma mun zo ɗiba ruwan alwala. Ƙarya yake wa ruwan alwala ya zo ba, wai so yake cikin aikin da suke yi kai ma shi kake. Idan sa fi ilmar mar'i za a zununu kenan. To aikin tuhuma gaba ɗaya nisan ta saki. Ka fito da yanzu ka fito kai bayani, sai da wujudi ne koya mana yi. An gane? Zai ce shedan gudana yake a jikin dan adam kaman magudanar jini.
Wa inni khiftu an yaqdhifa fi qulubikuma sharran.
Ni na ji tsoron kai jefa muku shari'a zuciyarku ne ku tuhume ni. In kuka tuhuma kun hallaka. Kaga shikenan da'irar manzon Allah sai da taka tsantsan. Sai da taka tsantsan. Eh na'am. Ma kana lin nabiyina an yukhallu wa man yaghlu yati bima galla yawmal qiyamah. Munafiki ne an rasa wani abu a cikin kayan ganima ba, an rasa inda abun yake, sai shaɗaɗɗen ya jefa masa ya ce a dai bincika akwai inda abun ya bata. Allah ya ce ƙarya ne, ƙarya kake munafiki. Annabi ma common annabi ba mursali ba, ba daga ulul azab ba, ba khatimun nabiyina imamul mursalina ba, annabi kurin baya sai bar annabi baya koyi wani abu, ballantana Muhammadu Rasulullah.
gaskiya
Kuma Allah ya ce wa inna Allah khumsahu, ganima ma wata Allah ce. Allah ya kiyaye mu. Sai ka samu malamai masana annabi masu san manzan Allah, masu taka tsantsan, wanda duk abubuwan da aka faɗa, duk abin da bai dace da manzan Allah ba, ba ma su yadda ba, kurum ba su yadda ba. Ai lokacin da aka yi sai da Aisha kazafin nan, abin da Allah ya ce da mu'minai, ai sai ku yi irin faɗin mu'minai da an ce kaza ta gidan nan ba haka yake ba, kai maza ka kore abin tun ma abin ko eh yau kai maza ka kore wani ba haka yake ba. Na'am.
Aw qala shay'an.
Ko shaytan ya jefa wani abu, sai wato abin da an manzo Allah ya ce wa inni khiftu an yaqdhifa fi qulubikuma sharran, Ya jefa muku sharri. Me sharri? Tuhuma. Au qala, ko annabi ce an ya qazifa fi qulubikuma shay'an. Shay'an din dai ai sharran din ne dai. Shay'an din ai mina sharri. Ka tuhuma annabi? Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu.
وفي وفي رواية أنها جاءت تزوره في اعتكافه.
Na'am. A wata ruwaya Sayyida Safiyar di ta zo ne ta ziyarci manzon Allah a cikin itikafinsa.
في المسجد.
A masallacinsa.
في العشر الأواخر من رمضان.
A goman ƙarshe ne aka yi haka na Ramadana. Kaga ƙarin bayani ne.
فتحدثت عنده ساعة.
Ta tattauna tare da manzon Allah sa'atan, ko dai zamaniya ko falakiya, ko ɗan wasu mintoci ko kuma awa ɗaya.
ثم قامت تنقلب.
Sai ta tashi za ta juya.
فقام النبي صلى الله عليه وسلم معها
Sai annabi ya tashi don girmamawa tare da ita.
يقلبها.
Yana rakata.
حتى إذا بلغ باب المسجد.
Har sai da manzo Allah ya je ƙofar masallaci.
عند باب أم سلمة.
Daidai ƙofar ɗakin Ummu Salama.
ثم ذكره بمعناه.
Sai mai ambatan hadisin ya ambata da ma'anarsa, sai sahabban suka gani sai suka juya, sai annabi ya ce su tsaya. Suka ce a'a, subhanallah ya rasu. Ita subhanallah ita ajibi ce, dan mamaki ne. Ai ya rasulullah, tsakaninmu da kai ba haka. Yace ai in ba haka tsakaninmu da ku, shedan fa, shedan fa. Allah ya kiyaye mu. Sai ake so dan adam, musamman idan kana da carbin Shehu Tijjani a hannunka, an gara ya ƙara bayani ko ba ka ba, kana da carbin Shehu Tijjani a hannunka, kana biyarin da failar Shehu Ibrahim, kana da awar kai musulmi ne masoyin manzan Allah, a duk inda kake to ka zama wakilinsu. Idan ka je inda ba musulmai ne ba, zama ne na arna ko da kiristoci da waye, kai ne musulmi, to yanzu babban abin da ake nema a gurinka ka zama wakilin manzan Allah. Sakin fuska, kyauta, gaskiya, amana, har ai sha'awar musulunci ta halinka, a girmama annabi a dalilinka, to ka ci nasara. An gane yayi? Kar kai halin banza a ce ai musulmi ne, kaga baka isar da saƙon kai wakilin manzo Allah ba ne. Sai mu sauko ƙasa, ka zo cikin inda musulman ne, kai ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani ne, wancan izala yake, wancan shi'a yake, wancan ɗan ba ruwanmu ne, wancan ma watakila ba ma musulman ba ne. To a ga kyakkyawan hali da gaskiya da amana da ibada da makarimul akhlaq, a ce wai wannan gashi musulmi daban da musulmi, a ce ai ɗan Tijjaniya ne, wanda bai san shi dama haka ce, ai a ce ai yan Tijjaniya haka suke. Dan ma baka zo zamanin Shehu Malam Atiku ba ne, ai dan ma baka zo zamanin Shehu Malam, kaga to ce kai Tijjaniya nan nema aban. Amma ka daki wannan, ka haɗa faɗa da wannan, ka yi doke-doke, a ce ai Tijjaniya, a ce a haka ake koya musu, ai kawai abin kai ne hoto. Ka rataye shehu, ka kafa shehu a gidanka, ka sa a baburinka, ka sa a mota, ka sa a kaza, amma kana ta gaba da mutane, kana girman kai, kana izza, a ce ai dan faila ne, a ce ai dama haka ta shikenan, yanzu kai ne faila ba. Shi yasa kullum muke maimaitawa, ni a inda nake na ci kofi. Yawwa, ba izalan ma ba ya durƙusa wasu, amma ni durƙusa mun yake. Ba izalan ma kuma lafiya lafiya. Akwai wanda ya min magana, wani bawan Allah shehi babban mutum, ya ce ya daɗe yana bibiya ta, ina ji bai kwana uku da maganan ba, ya ce ai na daɗe ina bibiyar ka koyar wannan taka, ya ce yanzu, ya ce masallacinsa ne yake gaya mun ko zawo ya ce ko makaranta, ya ce wanda ya yi bohol ma ya zo, ba izalan ne ya zo ya masa bohol saboda girmamawa. Ya ce da kuma zagi suke a masallaci, da sun kunna zagi za su. Da na fahimci haka kawai na ji kara, na ji irin wannan kawai sai ne kundan bala wani lokaci na cikin masallacin na zauna. Bayan ya gama abubuwa na jefa masa wasu ƴan tambayoyi na hikimomi, ya tun daga sannan suke girma na kuma ba a zagin Shehu Tijjani yanzu. Ba na ce to ni kuma anguwata ba a taɓa kafa spika dan a zo a yi raddi a zagi Shehu Ibrahim saboda mugun halina ba, ba taɓa yi ba, ba taɓa zagin Shehu Tijjani Abul Abbas saboda wai ni aka yi wa raddi ba. Ai ba ma guje ta da aka biya masa nasiyatin kazi batun ya ce naku daban namu daban. Aka ba ma guje, ku je ku yi naku kawai.
Amma kun san ni dan Tijjaniya ne, ni dan fai sunana mai diwani, daga jin diwani ko baka da hankali ka san littafin Shehu Ibrahim. To waɗannan abubuwan suka rage mana, kada mutum ya dinga jangwalowa faila zagi, kar ka jawo wa Shehu Tijjani zagi in a cikin inda ba musulmi ba ne, kar ka jawo wa lamarin Annabi Muhammad zagi. Duk ba sharrin Yahudu ba ne. Yanzu masu kame-kame da sunan addini da harbe-harbe da waye, suna harba bindiga suna kashe mutane suna la ilaha illallah. Kawai fa saƙon da ake so a caka Annabi ya koyar shine fa ƙarshen saƙon, kai bai gane ba. To duk abin da yake akwai matsala a cikinsa a ga ka guje shi kawai. Kaga a nan tsarki a halittar Allah ba irin annabi. Kuma waɗannan mutanen sahabbansa ne, ba fa Yahudawa ba ne, ba fa Kirista ba ne, ba fa kafirai ba ne, a'a wanda suka san darajar sa ne. Yace kai ku dawo. Abin da yasa ko kaza kaza, shi sa kullum a baya muke ba da lamba. Idan ka ji mun yi wata magana, wataƙila akwai dalilinta, haƙƙinka ka tambaye mu. Dan fiqhun wani gurin ba na wani gurin ba ne. Akwai abin da yake kiransa wa'idu lahum masadatu min quwwatin wa min ribatil hayl turhibuna bihi aduwallah. Ko magana an ka saurari malami mai da'awa, kaji yayi zafi a gurin zafi ko sanyi a gurin sanyi ko wata magana, wataƙila akwai waɗanda yake aikawa saƙon, saƙon ba naka ba ne. Amma dai kyakkyawan mu'amala ita ce addini, addinu al-mu'amala. Allah ya ba mu kyakkyawan mu'amala. Mu ba ma jawo Shehu Ibrahim zagi, kuma ba za mu zauna da wanda zai jawo Shehu Ibrahim zagi ba. Ba za mu yadda ka zo da ɗabi'a da za ka jawo Shehu Ibrahim zagi ba, ko ka ɗaurewa masu jawo Shehu Ibrahim zagi su gama taɓar gaza na ɓarna, kuma wai ka gayyaci irin wani ka yadda kenan. Sai Allah ya kare mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah.